Daman ba wani abu yake tafa da ni ba. Duk da kasantuwan cewa na samu labarin cewa abokan takarana sun fara kawo miki hari. Amma duk da hakan ba zai taɓa sa ni in karaya ba, ba kuma zai sa gwiwoyi na su yi sanyi ba. Aƙalla ma hakan ne ma ya sa ma na ji cewa a matsayina na sarkin girtawan garin nan gabaki ɗaya, na ƙulla ɗamarar yaƙin kowa tashi tafi shi.
Ya kayi ƙoƙari sosai. Ashe haka ne.
A sosai kuwa, ƙwarai da aniya. Ki je ki bincika ki gani.
Sarkin Gyattawa kake ko?
Eh.
Ai na ɗauka da na ganka zan ganka ƙoran sun rako ka.
Ai da na san kuna buƙatan hakan, ai wallahi da na sa sun kawo ni. In kuna buƙata ma ni rufin gabaki ɗaya rumfan ku sai in sa kawai su ta muku lema a saman ku ai.
Ba mu nema ba, sarkin Gyattawa, a je a sake shiri. Ba mu nema ba.
Daga zuwa? Ba da wanda ya gani ko. Ina, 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 a wallahi wasa musomin dambe in gaya muku. Wasa musomin dambe.
Ni abin gaba ɗaya ya ɗore min kai. Daga ganin mace sai su fito da mai tarsa kuru-kuru a fili, wannan abin kunya da ni yayi kama.
Abin kunya ko zubar da mutunci. Kaf garin nan ba wanda bai san mu da su ba, amma daga zuwan wannan matar gabaki ɗaya sun juya mana baya.
Ai mu zuwan ta garin nan gaba ɗaya annoba ne. Ku duba ku ga tunda ta sa kafarta a garin nan gaba ɗaya suka fita sabgar mu.
Saboda ita fa za fa a yi fa taro fa a dandalin nan, saboda mu daidai da rana ɗaya ba a taɓa tunanin za a yi taro a dandalin nan namu ba.
Wai suna wani kurara ta, suna fasa mata kai, wai suna ce mata babbar mace, babbar mace mai bakar kafa. To ai mu ma manyan matan ne.